Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala afdal khalqillahi ajma'in. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan farfajiya mai albarka inda muke zama don karatun wannan littafi mai girma na Ashifa na Alƙadi Iyad rahimahullah a wannan babban wata mai alfarma, mai albarka, mai girma, watan Ramadan. Muke fata Allah ya karɓi ƙiyamar mu da sujudar mu da ruku'ar mu a ciki. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah kar ya sa mu yi tsayuwar banza, mu yi kishirwar banza. Allah ya sa mana daga cikin yantattun bayin da za a yanta a wannan wata mai albarka. Mun tsaya inda yake faɗa cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Yace sharaha, aina sharaha, shi fi'ilin alam nashraha laka, sharaha yace ai wasa'a. Abinda ake nufi da sharaha daga wasa'a ne, ko ma'anan shi abinda ake nufi shine wasa'a, yalwatawa. Alam nashraha laka, shin ba mu ne muka ai wasa'ana laka zikraka, sadraka, ba mu ne muka buɗa muka yalwata ƙirjinka ba? Shi wannan alwasa'u ɗin, yalwa, idan ka kalli Allah shine alwasi'u. Sannan Allah yana faɗa inna ardi wasi'a, ko? To ga ka kalli Allah a sifar shi ta alwasi'u, idan zai buɗe abu, ya wannan buɗuwar take? Kamar an gane ne, Allah shine alwasi'u, ko? To idan zai buɗe abu, ya buɗuwar wannan abun yake? Kaga ai abu ne wanda ba wanda ya isa ya gane ya ake. To Allah ya yalwata ƙirjin sayyidina Rasulullahi. Yace ai wasa'a, ai ya yalwata, ya buɗa. Wal muradu bis sadr huna al qalb, abinda ake nufi da as-sadr huna shine al qalb, zuciya. Tana ɗaukar abinda ba wanda yake ɗauka, tana ƙunsar abinda ba abinda ya isa ya ƙunsa. Ilmul awwalina wal akhirin da an daɗe a ƙirjin annabi. Muqamat da darajat da malakutu duka. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya tattare shi a ƙirjin sayyidina Rasulullah. Wani irin ƙirji ne wannan? Wannan babban ƙirjin wanda lokacin da annabi ya dunuwi da Allah, ko ya ce na ji zati, ce har sai da na ji sanyin halarar Ubangiji a cikin jikina, a cikin kirjina, in ji manzon Allah. Har sai da na dinga jin sanyi na halarar Allah a cikin kirjina, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas Allah ya dare shi yace ai sharahahu bil Islam. Zai gaya ma meye wannan alam na sharaha din, wannan sharaha din me yake nufi? Sai ce ga abin da dan Abbas ya fahimta, ai sharahahu bil Islam, ai ya yalwata shi da musulunci. Wa qala Sahal bin Abdullahi, Sahal dan Abdullahi shi kuma yace bi nurir risalati, da hasken risala ne. Ai ba da hasken musulunci ba ne, ba da musulunci aka buɗe aka yalwata ƙirjin annabi ba, da haske ne na risala. Subhanallah, wannan fahimtar ba karamar fahimta ba ce. Idan aka ce risalar annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa a karatunmu na shekaran jiya, ko risalar annabi girmanta ya wuce tunani. In ka kalli ƙarfin kai saƙo wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Shi babu wani abu da Allah zai mai tahaziri a kan shi, irin a ce in baka yi kaza ba za a yi ma azaba, wa iyaz billah, ya wuce haka. A ce in baka yi kaza ba za ka, a'a, me Allah zai gaya annabi, annabi ya ji? Sai ce balligh ma unzila ilayka, inda yake faɗa ko fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Idan baka isar da saƙon nan ba, to kamar baka isar da saƙon Allah ba. Subhanallah. To shi annabi, shi wannan shine ƙarshen takhwifinsa. Ka gane tsoratarwar Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu haske dai sun gane abin da nake nufi. To ai wani an yaji an ce tsoratarwa sai ya ji kamar annabin za a tsoratar. A'a, tahzirun Allah akan ma'ana ba abin da za a yi wa annabi barazana da shi irin a ce bai wa Allah ba. Shi ba abin da zai taba wa annabi irin ya ce ni baka yi mun ba. Allah ya ce a'a, ba zai ma faɗa ba, saboda yayi din hashahu sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimce ni? To risalar manzon Allah, annabi yana ji da shi manzo ne na Allah, kuma yana ji da ya cika saƙon Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Annabi yana ji da ya cika saƙon Allah kuma ya isar da wannan amana. Shine kamar yadda muka faɗa ko, risalar annabi tabaqat ta biyu, daga cikin gida ko ya fara da gida na Khadija, Sayyidina Ali, Zaidu dan Harisa. Daga nan annabi ya fara abin ya fito, su sayyidina Abubakar da suka karɓa ko. Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka kira yan gida na kusa. In kayi tunanin risalar iyanan ta tsaya, aka ce a'a ko menene litunzira ummul qura wa man haula, ga yan mai kanan, ga duk wanda yake kewaye da Maka, a kira su a gaya musu kai manzo ne na Allah, ka zo da saƙon risala ta Ubangiji. Daga nan in an yi tunanin iyanan ta tsaya, sai ka can Allah yana inna arsalnaka, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ba wannan ayar da yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. An turo ka buga baki ɗayan mutane, mutum da aljan duka kai ne manzon su. Wai iyanan ta tsaya? A'a, ce can wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai duka ma duk wanda ba Allah ma kai ne manzon. To a nan su duke ku kalli ƙarfi girman risalar manzon Allah. Da wace risala zaka gudu wannan risala? To yaushe annabi ya gama da mutane? Yaushe ya kira aljanu? Yaushe ya gama da aljanu, dabbobi, tsirrai, duk wani abu fa, alam fa? Wannan alam din ya ce akwai 80,000 ko sama da haka. Alamul arwah, alamul kaza, alamul kaza, alamul kaza, alamul kaza, duka alam ɗin nan tiyarin da yake motsa su shine tiyarin sayyidina rasulullah. Umarnin wanda tak da ake so su bi shine umarnin sayyidina rasulullah. Gaba ɗayan su suna ƙarƙashin ri'ayar manzon Allah. Gaba ɗaya wannan alam ɗin, awalim ɗin duka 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 suna ƙarƙashin kulawar sayyidina rasul. Wa qala al-Hasan, shi kuma Hasan ya ce ai mala'ahu hukman wa ilman, ai an cika ƙirjin sayyidina rasulullahi hukman da hukunci, wa ilman da ilmi. Allah ya cika shi sallallahu alaihi wasallam. Wakila aka ce ma'anahu, ma'anar wannan aya, alam nudahhir qalbaka, shin ba mu tsarkake zuciyarka ba? Ba mu ne muka tsarkake zuciyarka ba ya rasulullahi, hatta la yu'zika alwaswasa. Mun tsarkake zuciyarka har saboda kar waswasi ya cutar da kai. Wannan fahimtar wane mutum? Waswasi kuma gawa ga kana ji sayyidina Umar shau yana cewa kaza Umarul Faruq mallami waswasa, wanda baya waswasa. Ya kuma sayyidina Rasulullahi. Shi annabi ba irin mutane bane, baya shi insanul kamil ne, kowa da tawaya, amma shi annabi ya cika, ya cika ta ko ina. Wa wada'na anka wizraka, muka ɗauke maka nauyin bayanka, allazi anka zaharaka, wanda ya nauna bayanka. Ba wai wannan ma ma'anan hissan ne, ma'anan abinda ake nufi shine Wakila kila aka ce ai ma salafa min zambika, abin da ya gabata daga zunubanka, ya'ani qabla nubuwwati, yana nufin kafin nubuwa. To wa yake maganar zunubi a nan ku? Ina maganar zunubi ga wanda shi ce mai aka yi fa almashi ita liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara? Ai magana ake ta tarku aula da Annabi Adamu ake. Ai ma salafa min zambika, ai min zambi Adamu alladhi irtakaba, zunubin Adamu da yayi na tarku aula da Allah ya ce kar ya ci bishiya ya ci, to da kai ne aka yafe masa, sallallahu alaihi wa sallam. Amma annabi ba abin da yayi, ba abin da yayi. To me zai yi? Me nuna mutum ya ce dan aljanna ne? Wanda ake zuwa gurin sa a tuba, walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Ina kuma maganar zunubi a nan gurin? Babu maganar zunubi. To a nan ya kamata mu tsaya saboda yanayi na lokaci, ga kuma yau yamma ta yi sosai ko lokacin shan ruwa. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da annabi. Shi waswasi baya kan sayyidina Rasulullah, baya kan annabi. Irin su Hanzalata ko wanda ya samu sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar, na kasance munafiki, munafiki ne. Ce me ya faru? Ya ce to ai in muka zo gaban annabi sai mu zauna mu ji kamar za mu yi haka mu gano aljanna saboda nutsuwa, ma muka je har kwanciya muke da iyalanmu ta wasa. Ina imani ne? Ce a'a, ai ku haka ya kamata ku kasance. Da aka je wajen annabi ya ce a'a, ku da mun haka ya kamata ku kasance, ni daban ne, inni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku ba ne, ba irin ku ba ne, ba irin ku ba ne. Allah ya kara masa daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya saka muku da alkhairi. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Dan ibada da muke Allah ya karɓa mana, Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da manzon Allah, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa mana daga cikin yantattun bayi. Wannan littafi da muke karantawa, abubuwan da muke faɗa daidai Allah ya ƙara annabi ladan, wanda muka yi kuskure kuma a gafarta mana saboda girman annabi. Allah ya kai rahama wa iyayenmu, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.